الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المكرمين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله والمرسلين. ‘Yan uwa ne mana sallama irin ta addinin musulunci a wannan lokuta namu masu albarka. Muna yin wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya mana arziki da arzikin addinin musulunci, kuma ya ba mu littafi wanda yake wannan littafin mutuƙar muna riƙe da shi ba za mu ɓata ba. Allah ya mana ni'ima da baiwa da shiriya ta hannun manzon Allah alaihi salatu wassalam, wanda ba za mu yi kuka ba. Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana cikin Alƙur'ani, yana cewa wanda yake shine mafi gaskiyar masu faɗa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Idan ya zamanto cewa wannan aya da Allah ya bayyana mana cewa manzo ya zo mana daga cikin jinsi irin namu, ba cikin mala'iku yake ba, ba cikin aljanu yake ba, min anfusina manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake, saboda ya zamanto muna da kusanci da shi, kusancin nan ya ba mu dukkanin hidayar da muke nema a cikin jinsin da yake namu ne. Inda manzon Allah a cikin jinsin wata halitta yake, kaman jinsin mala'ika da ba za mu iya mu'ashara da shi ba, sai ya zamo mana wato rashin kasancewarsa daga cikin jinsin namu ya ba mu wata tawaya ko da yaya take. Amma sai zamanto cewa daga cikin jinsin mu manzon Allah yake. Sannan wannan shaida ta Ubangiji ta ci gaba da bayyana mana cewa dukkanin abin da zai zama damuwa a gare mu to yana fara zama damuwa ga manzon Allah ne. Haka annabi ke jin wannan damuwa tamu, yana jin damuwar da za ta dame mu, to annabi take fara damuwa. Dukkanin wani abu da zai ba mu damuwa ya tagayyara mu, ya tawaye mu, to annabi ne yake fara jin wannan damuwar kafin mu mu ji, saboda ya kasance haka Allah ya yi masa wannan halitta ta ɗaukan nauyin abin da yake na al'ummarsa da kuma damuwa da wannan al'umma tasa. Sannan gashi mai tsananin kwaɗayin mushirya, ba wani abun halitta da zai zamanto da za a so shi kamar manzon Allah, saboda dukkanin wani abu da za mu fara ji akan manzon Allah, to manzon Allah ya fara jin wannan damuwar akan mutum kafin mu mu ji akan sa. Dan uwa musulmi, a yau menene damuwarka da bakin cikinka? Me yasa wata guguwa za ta gigita ka har ka yi fundum fundum ka rasa madamar da za ka kama, madafar da za ka kama, ko ka dinga tunanin sammai da ƙasai sun kulle maka, ka rasa mafita a cikin addininka? Kayi can baka gane ba, kayi can baka gane ba, kayi can baka fahimta ba, kayi nan baka fahimta ba. Za ka fahimta. Mutuƙar akwai Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, ba za ka taɓa ɓacewa ba. Rabuwarka da shi, shi zai baka wato sifa ta hallaka. Tsayuwarka tare da shi shine abin da zai tseratar da kai. Duk lokacin da ka ga wato duhu ya tunkaro ka, nemi inda manzon Allah alaihi ke, zaka ga haske ya bayyana. Annabi ya damu da kai har a wannan rayuwar taka ta yanzu, domin mu ba mu ɗauki rayuwarsa da alfarmarsa cewa yana raye ba ne yake da alfarma.
da kuma dukkanin wata daraja. Ko yana raguwa da wafati, manzon Allah a wajenmu baya raguwa da wafati. Alfarmarsa da matsayinsa yanda yake a raye haka yake yau a cikin zukata, a naɗe, a cikin kaiwa da komowarmu. Saboda haka ne, ta yaya za ka dinga jin kaman ka ɓata ko ka rasa inda za ka yi a cikin addini? Ta yaya za ka dinga jin maganganu mabambanta suna rinjaya zuciyarka da imaninka, ka rasa ma inda za ka kama? Ba ka rasa inda za ka kama ba. Yadda Allah ya siffanta manzon Allah da wannan kalma ta harisun, mai tsananin kwaɗayin mushriya, sannan kuma gashi ra'ufur rahim, mai jin ƙai, mai rahama da tausasawa ga al'umma. Idan annabi ya ɗauki wannan siffofi daga maganar Ubangiji subhanahu wata'ala, ta yaya ina ka jefa wannan wato rahimiya ta manzon Allah alaihi salatu wassalam wacce ta shafe ka? Ina ka rasa ta? Ina wannan tausasawa ta manzon Allah gare ka? Tausasawa da kwaɗayin sai ka shirya zai bar manzon Allah ya tafi ya bakka ba tare da ya hayya maka hanyoyin da ba za ka ɓata ba. Manzon Allah zai iya barin ka a cikin dajin da baka san inda kanka yake ba? Ba zai yi ba, saboda wannan wato ainihin wannan aya da wannan yabo da Allah ya masa, Allah ba zai yi wannan yabon ba sai annabi ya zamanto yana ɗauke da wannan sifa ɗin, domin shi ya fi kowa gaskiya Ubangiji subhanahu wataala. Duk wani wanda zai faɗi wani abu, to wallahu asdaqu minhu, Allah ya fi shi gaskiya kowa ya shi ayyan makana. Duk wani mai wanda zai yi magana, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fi shi gaskiya. Saboda haka annabi alaihi salatu wassalamu ya shirya wa ruɗewarka da neman fagauniya da inda zaka ruɗe ka nemi ka shiga daji, da yayin da duhu zai yo kanka, da lokacin da iska ta ɓata za ta da guguwa da za ta miƙe ta nemi ta hallaka ka, manzon Allah ya baka mafita, ya kuma tanadar maka tsira. Saboda ba haka Allah ya yi shi ya bar al'ummarsa kara zube ba. Shi isa alaihi salatu wassalamu ya ajiye maka abubuwan da zaka riƙe guda biyu, ya ce da kai inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abadan, kitaballahi wa itrati ahla baiti. Ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di. Na bar muku abin da in ku riko da shi ba za ku bata ba bayana, bayan bana nan. Da zarar na yi wafati, to na bar muku abin da in kun yi riko da shi ba za ku bata ba. Idan ina nan ga shirya a zaune, kuna gani na ni nake shirye da ku. To in ma na bar duniyan, na bar muku abin da in kun riko da shi ba za ku bata ba. Littafin Allah da 'ya'yan ɗakina su ne Fatimatu Zahra da Imam Amir al-Mu'minin salatullahi wa salamuhu alaihi, wasiyin manzon Allah, da al-Imam al-Huda al-Imam Hassan da Imam Hussein. Wayannan su ne fiyayyun wanda Allah ya bar wa sahabban manzon Allah wanda za su yi riko da su. Dukkanin sahabban manzon Allah ba wanda manzon Allah bai bar masa riko da wayannan ba bayan tafiyar manzon Allah. Ayyan makana. Idan sahabban manzon Allah an bar musu Ahlul Baiti da Alqur'ani, ba za su kasu bata. Mu namu ya bambanta da abin da aka bar musu ne. Nafsin abin da Allah ya bar wa manzon Allah ya bar wa sahabbansa shine nafsin abin da za mu riko da su a yau. Me yasa wata guguwa za ta taso mu bar 'ya'yan gidan manzon Allah mu ce za mu bata, mun rasa inda za mu kama? Annabi bar mana mafita ba ne? Manzon Allah ya bar mana mafita a gun 'ya'yan gidansa. Me yasa muka yi wani waje muka rabu da su? Idan muka rasa inda za mu sa kanmu ko muka bata, to mu muka sayo kanmu wannan batar.
Amma manzon Allah ya ba mu mafita, ya ba mu layin da za mu kama wanda ba za mu ɓata ba. Ya kuma sanya su tsarkakakku ne su daga wato inda suka fito har zuwa gaba da bayansu. Ya inganta a cikin abin da wato magabatanmu suka rawaito daga wajen al'imam Ja'far Sadiq salawatullahi wa salamuhu alaihi, ibn al-imam Muhammad al-Baqir, ibn al-imam Ali Zain al-Abidin, ibn al-imam al-shahid al-mazlum al-imam Hussein ibn Fatima az-Zahra binti Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yake cewa a cikin ziyaratul waris da ake rawaitowa daga gare shi, yake cewa da al-imam Hussein shahid: ya maula, ya aba Abdullah, ashhadu annaka nuran fi aslabi shamikha. Ya aba Abdullahi, ya shugabana, na shaida kai haske ne a cikin tsatso na mutane masu tsarkakakkiyar nasaba. Haka na shaida da wannan haske naka fi al'arhamul mutahhara, a cikin kuma mahaifa ta mata wacce suke matan tsarkaka ne. Lam tunajjiskal jahiliyatu bi anjasiha. Wallahi na shaida jahiliya bata najasta ka da najasarta ba. Wannan faƙra, ‘yan uwa, a cikin wannan ziyaratul waris ɗin nan tana nuna mana nasha'a ta Ahlul Bait, cewa su tsarkakakku ne ɓangaren iyayensu mata da iyaye maza, hatta a zamanin jahiliya. Kakannin manzon Allah kenan muke magana ana. Nasabar su Imam Husaini har zuwa kan su Abdul Muttalib da zuwa kan kakanninsa Sayyidina Abdullahi mahaifin manzon Allah alaihi salatu wassalamu, da kuma ainihin mahaifinsa Abdul Muttalib dan Hashim, har zuwa kan wato Annabi Adamu, babu inda suka bullo daga wajen da za a ce yau ga su a cikin gurin da ba na tsarki ba, ba kuma akan addini suke ba. Saboda haka ‘yan uwa, a wajen waɗanda manzon Allah ya bar ya sa mu bi su da izininsa, za mu karɓi addini mu saurari cewa annabi tsarkakakke ne, ko a wajen waɗanda annabi ba su certificate na mu bi su ba. Dukkan magabatan da muka sani, to wayannan magabatan ma ca aka yi su zamanto mabiya ga 'ya'yan ɗakin manzon Allah, domin su ne alƙibla ɗaya da manzon Allah alaihi salatu wassalamu ya bar mana. Wayannan Ahlul Bait dai su ne abin da Allah yake nufi da wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Ku riko da igiyar Allah gabaki ɗayan ku, kar ku rarraba. Riko da Ahlul Baiti, in mun yi riko da abin da in da manzon Allah ya gaya mana ba za mu rarraba ba, ba za mu ɓata ba, to su ne dai Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam. Da mun yi aiki tun farko da riko da 'ya'yan ɗakin manzon Allah, da yanzu wannan rabuwar da ikhtilafi addini bai same mu. Idan da kowa ya tattara ya bi abin da manzon Allah ya ce, da yau ba a samu ɗaya ya saba da ɗaya a cikin fahimtar wani abu na cikin addini ba. Saboda haka a duk inda muke a duniya, mabiya Ahlul Baiti ba za ku samu damuwa ba. Mabiya bayin Allah, waliyan Allah, wanda suke kasance suna kan tarbiyya ta ainihin tazkiyatun nafsi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya suka zama likitocin gyaran zuciya, ba za su taɓa yin nadama ba. Saboda haka muke yi wa Allah godiya da kasance mu ƙarƙashin wannan inuwa ta gidan manzon Allah alaihi wassalatu wassalam, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi rayuwar mu akan haka. Wassalamu alaikum.